Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
Babban filin saukan jiragen Sir Ahmadu Bello International Airport da ke birnin Kebbi kenan, inda maniyyata aikin umra suka samu sauka a yau, 24 ga watan uku shekara ta 2026. Maniyyata aikin umran dai sun ƙunshi al'ummar jihar Kano, Sokoto, Zamfara, har ma da al'ummar jihar Kebbi, yayin da aka samu tangarɗan saukan jirgi a sauran filayen jiragen saman da ke arewacin Najeriya, inda suka yi shatale-tale daga ƙasa mai tsarki zuwa babban filin jiragen saukan jirage na Sir Ahmadu Bello International Airport da ke birnin Kebbi. Jim kaɗan bayan saukansu muka samu zantawa da shugaban kamfanin jiragen Firdausi Air, wanda shi ya ɗauki nauyin jigilar maniyyata aikin umara, inda ya muna ƙarin bayani kamar haka.
Sunana Aliyu Abdullahi Mai Asha na Jiga, shugaban kamfanin zirga-zirga na Firdausi Services Limited.
To, cikin ikon Allah ga jirgin ku ya sauka. Me za ka ce dangane da aikin umara da aka yi bana?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, dukkan godiya da yabo da tabbata ga Allah mai kowa mai kuma da yana wannan rana ta alhazanmu sun je umra sun dawo cikin ƙoshin lafiya. Muna godiya ga wannan.
To manaja, kun ce alhazai sun yi godiya, wani irin tsare-tsare aka yi domin ganin an yi hidiman nan lafiya kuma alhazai sun gode?
Wato ita harka ta wannan aiki harka ce mai ɗimbin damuwa, musamman idan an baka mana al'umma, kai ƙoƙari ka sauke nan da Allah ya baka. Kuma alhamdulillah mun sauke abin da ya kamata a ce mun yi, mun yi. Sannan kowa na cikin ƙoshin lafiya, ba wanda ya samu damuwa. Sannan kowa dawo gida cikin ƙoshin lafiya. Baya ga haka, duk abubuwan da ya kamata ce a yi musu ma yi musu. Alhamdulillah, muna godiya ga wannan.
A ranka ne, kamar ta wani fanni kake ganin cewa wani lokaci kuma za ku ƙara ainihin gyarawa ko kuma ƙara ingantawa?
Alhamdulillah, da yake ba ƙari ba, akwai sauran jirgi ɗaya da zo Sokoto gobe insha Allah zai sauka. Da yake wannan ma kamata je Sokoto, amma saboda su dalilai sai Allah ya sa a kawo shi a Kebbi. Kuma insha Allah za mu ci gaba da wannan in Allah ya yarda. Na ƙarshen ma zai zo insha Allah gobe. Kuma muna godiya ga irin ɗimbin gudunmawa da muka musamman ga gwamnati ta taimaka kuma ta sahale muna akan wannan. Muna godiya akan wannan.
To manaja, aikin nan yin su ake shekara da shekaru. Wani albishir za a yi wa al'umma na ƙara inganta wannan domin jin daɗin masu irin wannan aiki?
Ai Da yake na san tabbatar da kowa na jin abin da ke faruwa, tun watan Rabiul Awwal muke kawo jirage Sokoto da Kebbi saboda a sauƙaƙa mutane tafiya Kano ko Abuja. Kana gidanka, within 1 hour, 2 hour ka je Sokoto, Birnin Kebbi, ka shiga jirgi tafiya ka zuwa Saudiya. Wannan ba ƙaramin cigaba ne. A ina ganin wannan jirgi da muka yi daga Rabiul Awwal zuwa yanzu, mun yi jirgi wajen guda takwas muka yi daga Rabiul Awwal zuwa yanzu. Kuma alhamdulillah za mu ci gaba nan bayan sallah, kuma za mu yi aikin hajji, kuma za mu je bayan sallah za a ci gaba da umra in Allah da insha Allah. Wannan jirgi ya ɗauki mutum 560. Boeing 747 ne, ya ɗauki mutanen Kano da mutanen Sokoto da Kebbi, Zamfara insha Allah. Mun gode, salamu alaikum.
Bisani muka samu zantawa daga cikin wasu maniyyata aikin umara da suka samu sauka lafiya, suka yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Wali.
To me za ki ce dangane da yadda jirgin ku ya sauka, an je wannan ibada lafiya, an dawo lafiya Birnin Kebbi?
Gaskiya alhamdulillahi, muna godiya da Allah mai kowa mai komai da mun samu mun ibada insha Allahu kuma karɓaɓɓiya ce lafiya, kuma mun dawo lafiya, alhamdulillahi.
To akwai saƙon godiya da zaki ga wannan kamfani tun da sun yi muku abubuwa ka iya cewa services wanda kuka gode?
Gaskiya Firdausi Transport, wannan kamfani kamfani ne mai inganci, saboda ni da yanzu kamar tafiya ta ta wajen bakwai kenan ko takwas. Na tafi umra kashi-kashi tare da su, na je aikin hajji kuma kashi-kashi tare da su. So gaskiya muna jin daɗin yadda suke aiki kuma muna alfahari da su a koda yaushe. Sannan babban abin jin daɗi na ma a yau bai wuce kamar inganci da muka samu a wannan airport ɗin namu na jihar Kebbi ba. Har za mu taso a Jidda sai ake gaya mana da cewa jirgin Max Air ba zai iya sauka a Sokoto ba saboda babu isassun ingantattun kayan aiki a wannan airport ɗin, sai dai a yi diverting ɗin shi to birnin Kebbi. So tsakani da Allah ba ma abun farin ciki da na ji da cewa har birnin Kebbi yau airport ɗinmu yana da ingantattun kayan aiki.
Wa'anda kowane irin jirgi a duniya ma ko a kowane lokaci zai iya zuwa a airport ɗinmu na Birnin Kebbi kuma ya sauka. So gaskiya abun alfahari ne gare mu, abun kuma jinjinawa ne ga gwamnatinmu da irin ƙoƙarin da suke yi. So gaskiya muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya ƙara tsare muna jihar mu ta Kebbi. Allah ya ƙara tsare muna Najeriya baki ɗaya. Na gode.
Sunana Alhaji Abu Mana daga Sokoto.
To masha Allah. A ranka daɗe, ka bi wannan, ka je aikin umuranka ta hannun wannan Firdaus Airline. Me za ka bayyana game da ainihin wannan kamfanin da ka yi amfani da shi?
To gaskiya alhamdulillahi, dukkanin wata kulawa da ya kamata su bamu tun daga tahiyan mu zuwa Saudiya har zuwa muka dawo, gaskiya gwargwado sun basuwa, insha Allah.
To me za ka ce game da kamfanin?
To alhamdulillahi, ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko suka ba mu kula da duk ya kamata su basuwa, muka yi aiki cikin amincin Allah har muka kammala. Ina wa wannan kamfani fata alheri, Allah shi mai jagora, Allah ya taimaka ya sa alheri.
Sunana Alhaji Su dan Uban Gari Jega. Kamfanin muna cikin diloli na Firdausu. Muna fatar Ubangiji Allah da ya kama wannan gari lafiya lau, Allah ya sa wannan gari albarka. Kuma Allah ka ba mu zama lafiya lau a wannan ƙasa tamu.
Baba, ya zaka bayyana wannan kamfanin da kai amfani da shi?
Alhaji, alhamdulillah, wannan kamfani muna fatan Ubangiji Allah shi ƙara mai albarka. Wanda mun ka zo lafiya kuma duk ayyukan da mun ka yi kuma mun ka wa ƙasar mu, kuma Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya lau wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu canji wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu zama lafiya lau a wannan gari namu.
Da wannan state ya cika ka'idodi ko kuma
Alhaji, ai alhamdulillah, sai dai mutum Allah godiya. Duk wanda je ibada ya dawo an sai shi gode ma Allah. Muna wa Allah godiya, kuma Allah ka ba mu zama lafiya lau a wannan gari namu da wannan state namu. Wannan state namu Allah shi ƙara mishi albarka.
Ni SA Media na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. A ni godiya nake ga dukkan agent da suka yi aiki. Kamfanin da suka yi aiki na Arewa, mutanenmu, Allah ya saka musu da alheri. Wannan alheri ne. Don Allah waɗanda ke wa kamfanin jirage muguwa addu'a su bari. Abin da ya faru ga Kabo ya isa ya zama muna dalili. Agent ɗinmu sun yi ƙoƙari wallahi. Sun yi a nan Najeriya kuma sun yi a ƙasa mai
Amma honorable, wani irin ƙoƙari suke wanda ya kamata a jinjina?
Ƙoƙarin da suka yi shine suna kula da alhazansu tun da aka sauka a Jidda har aka je Madina da waɗanda suka tafi Makka. Daga Makka har zuwa Jidda har zuwa wurarensu. Abubuwa ne mutane ba su gane sai wanda ya je. Fatan da muke, Ubangiji Allah ya ƙara taimakon su dukkansu. Mu fatan da muke addu'o'i a riƙa wa ƙasa addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya, shi kawo mana ƙarshen wannan ƙalubale na tsaro baki ɗaya.
Bawa a Baradin Silame, wanda yake shugaba ne na ɗaya daga cikin kamfanukan da suka yi wannan operation, wato Al-Ijaba Travel and Tours.
To me za ka ce dangane da jigilar aikin umara da aka yi ta bana, wanda har gashi alhazan sun sauka gida lafiya?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ba abin da za mu illa mu Allah godiya, domin an te cikin farin ciki kuma an dawo cikin farin ciki. Kuka ku shahidai ne, kun ga dukkanin alhazan nan kowa cikin nishaɗi da farin ciki yake saukowa cikin wannan jirgin.
A wannan filin saukar jirage da ke Birnin Kebbi. Me za ka ce dangane da kammala aikin umararsu ta bana?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, an je lafiya, an dawo lafiya. Kuma fasinjoji sun yi murna da masaukan da an ka ba su tun daga Madina zuwa Makka, da motocin da an ka ɗauke su tun daga Jidda zuwa Madina, daga Madina zuwa Makka. Duka alhamdulillahi sun yi godiya, alhamdulillahi an yi umra lahiya, an dawo lafiya. Allah ka zannar da ma jihar mu lahiya, ka zannar da Najeriya lahiya, ka ƙara ma Nasiru Dr. Idris Ƙauran Gwandu ƙwarin gwiwa. Allah ka ba shi nasara 2027.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq. Alhamdulillah, mun tayi umara cikin azumi saboda fadalar da take da ita mai yawa, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umratu fi Ramadana ka hijjatin ma'i, wato yin umara a cikin watan Ramadana kamar an yi hajji ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun je cikin wannan kamfani na Firdausi, kuma jirgin da ya kai mu shine Air Max, shi ya kai mu kuma shi ya dawo da mu. Mun tashi Sokoto, Muka tafi Madina, muka yi ziyara, muka je Makka, muka yi aikin umra cikin jin daɗi da annashuwa da farin ciki. Alhamdulillah, kuma gashi muka dawo.
Malam, me za ka ce game da ainihin kamfani? Ya za ka bayyana ainihin hoɓɓasawan da wannan kamfani ya yi na ganin cewa kun yi abin da ya tanada muku duk abubuwan da ya kamata ya tanada muku a ainihin zaman ku can kuma har dawowa?
Kamfanin da muka je, alhamdulillah, Firdausi, Madina wuri mai kyau da kula, kuma Makka ma an sauke mu wuri mai kyau, ba nesa da harami. Dama alhaji babban abin da yake so a sauke shi kusa da haram, ya dinga zuwa ya ibadarsa cikin lokaci, ya je ya dawo. Kuma jirgi da ya kai mu Air Max, babu wani damuwa da zuwa da dawowa. Ƙarin abin farin ciki kuma, yanzu har mun shigo mun ta kiran ma direbobi su je Sokoto su ɗauke mu, sai aka ce a yi dare ne, Sokoto ba su da wadataccen wutan da za a iya sauka, a nan Kebbi ne za a sauka. To kaga wannan abun farin ciki ne ga duk mutumin da yake a Kebbi. A yi jinjina, wannan airport namu ya zama babban airport da har tun muna yara muke ji in za a je haji za a je Sokoto, a je Sokoto. Har yanzu muna da wani abu wanda na ƙari wanda har za a iya cewa a sauka nan, kar a sauka Sokoto. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba bane. Wannan abun ya muna farin ciki sosai. Kuma da an sauke mu Sokoto, da yanzu kila ko fitowa ba mu yi ba, amma yanzu ga mu mun sauka gida. Wannan abun farin ciki ne, alhamdulillah.
Masu kallon mu, ƙarshen rahoton namu kenan wanda ya zo muku daga Ƙauran Gwandu Online Television, wanda ni Bello A. Dalijan na kawo muku a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahaya B. Abubakar Ya Ulele.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.